محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين، وأمرت لأن أكون أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني، فاعبدوا ما شئتم من دونه. قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل، ذلك يخوف الله به عباده، يا عباد فاتقون. والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى، فبشر عباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثة، ومحدثتها بدعة، فإن كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من ذلك. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai cikin ikonsa, mai ƙaddarawa cikin ƙaddaransa, da ya ba mu dama a wannan yammaci dare ta Asabar, wanda yau muna 4 ga wata na Ramadan, wanda lissafin hijiran jakadan Allah, maji daɗin Allah, manzon rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda lissafi bana shekara 1442, wanda ya daidai da lissafin wata na Gregorian calendar Wanda yau muna 16 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam mai shekaru 2000 da kuma shekara 21, idan labarin ya tabbata gaskiya ne. To, insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu a wannan sura mai albarka, sura mai daraja, Suratul Zumar, wanda wannan sura tana karantar da mu tauhidi, kaɗaita Allah wajen bauta, kaɗaita Allah wajen ibada. Wannan sura tana karantar da mu duk abin da za ka yi a rayuwanka, to ka sa Allah a ciki. Duk abin da za ka yi a rayuwanka, ka sa Allah ciki. Musamman wa'innan ayoyi da za mu yi karatun yau a cikinsu. Wannan aya ita ce aya ta 11 zuwa ta 12, sa'an nan zuwa ta 13. Wa'innan ayoyi suna karantar da mu tauhidi kuma da miƙa wuya zuwa ga Allah, miƙa wuya zuwa ga Allah. Sa'an nan kuma ita wannan ayoyi tana gwada maka cewa miƙa wuya zuwa ga Allah shine musulunci, bi ma'ana kaɗaita Allah shine musulunci. Wanda duk musuluncinka har idan babu tauhidi a ciki, kamar a ce ka yi alwala ne baka da sarki. Idan kuwa mutum ya yi alwala ba shi da sarki, ya sallan sarki? Kaga sallah babu. To haka duk mutumin da yake yin musulunci amma babu tauhidi a cikin musuluncinsa, to wannan musuluncinsa babu. Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da annabawa daban-daban daban-daban, wanda kowane annabin idan ya zo yana kiran al'ummansa akan tauhidi, domin annabawan Allah addininsu shine musulunci. Wanda kowane annabi idan ya zo, abin da yake yi yana kiran al'ummansa akan a kaɗaita Allah. Hakanan duk wani malamin addini, malamin musulunci, malamin sunna, ahli sunna, abin da yake so ya ga al'umma sun ɗoru a kai shine tauhidi, kaɗaita Allah. Idan kuwa ce babu tauhidi, to za ka iya samun matsala a rayuwanka. To shine wannan aya zai karantar da mu akan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ne ya umurce shi, Allah ne ya ba shi dama cewa ya kaɗaita Allah shi kaɗai wajen bautarsa. Idan Allah ya ce wa annabi ya kaɗaita Allah, kada ya shirka da shi, kuma manzon nan an aiko zuwa gare mu ne, kuma Allah ya ce mu yi koyi da abin da manzon Allah ya karantar da mu, domin Allah ya ce wa ma atakum rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Allah ya ce wa ma atakum rasul, duk abin da manzon Allah ya zo da shi a gare ku, duk abin da manzon Allah ya zo da shi a gare ku, Allah ya ce khuzuhu, ku yi riko da wannan abu, ku yi riko gazagam, kar ku sake wannan abu ya subuce. Duk abin da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah, to ku yi riko da wannan abu. Amma Allah ya ce abin da ko muka hane ku, to ku hannu, domin shi manzona bai da wuta, bai da aljanna, illa sako ne yake isarwa, in ji Allah. Saboda haka duk wani rahama sanda Allah ya yi mana, babu daraja, babu rahama kamar a ce Allah ya tura muku manzo a cikinku, wanda wannan manzon in ya zo yana kiran ku ne ku kaɗaita Allah, yana ce kada ku yi shirka da Allah. To shine Allah yake gaya wa annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce kul, ka ce da su ya Muhammad. Allah ya ce ka gaya masu, li'ali makkati, musamman mazauna garin Makka.
Domin wanda annabin yana cikinsu, wasu an haifi annabin akan idonsu, wasu an haifi manzon Allah a shekarar da suke da rayuwansu, wasu sun tashi tare da manzon Allah, a cikinsu ya yi rayuwa, a cikin garin Makka manzon Allah ya yi rayuwa, wanda manzon Allah ya yi sana'an kiwo, wanda wannan kiwon da yake yi kuma ana biyan ladan kiwonsa. Annabi ya tashi a gidan mai a gidan talauci, bi ma'ana kuma ya tashi maraya, amma kuma bai zaman banza ba, yana je ya yi kiwon dabbobi wa mutanen Makka. Idan wata ya yi koko sati koko wuni, suna biyan sa hakinsa. Da wannan ya yi rayuwansa. Ana gwada maka cewa kai musulmi kar ka yi zaman banza, domin aka ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi to ku yi riko da wannan abu. A ce sana'a yana da fa'ida. To shine Allah ya ce wa annabi ka gaya masu, haisu qalu lahu irji ila dini aba'ina, lokacin da su kafiran Makka suka yi dandazo, suka yi runduna, suka zo gaban manzon Allah, suka ce masa mun zo ne mu baka shawari, ka bar wannan addinin da kake kai mai suna musulunci, ka bari ka dawo kan addinin iyayenmu na farko, wa'inda suke bautan gumaka, wa'inda babu komai a gabansu sai bautan gumaka. Ka dawo wannan addinin ka zauna, ka bar addinin Allah, ka bar addinin musulunci. Suka zo suna gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ce to ka gaya musu inni umirtu, ni fa an umurce ni. Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa ni in nan abin da ya kamata in bi, an a'budallaha mukhlisan lahu din, in bauta wa Allah shi kadai, in sarkake Ubangiji na wajen ibada, wajen addu'a, wajen yanka, wajen sallah, wajen azumi, wajen kyauta, wajen alkhairi, wajen shimfiɗan fuska, dukkan wani aiki alkhairi Allah ya ce in dai in yi don Allah. Kaga ce abin da duk za ka yi kai musulmi, ka yi don Allah, kar ka yi don wani. Sa'annan kuma kar ka yi don a ce ka iya, kar ka yi don a ce wani ba mutumin ƙwarai ne. A'a, kai ka yi tsakaninka da Allah. To duk sa'an da ka yi abu tsakaninka da Allah ka gama, sai dai ka jira sakamako a wajen Ubangiji. Shine ya ce Allah ya ce in miƙa wuya zuwa ga Allah, in bauta wa Allah, ay mukhlisa lahum bil ibadati wat tauhid, in tsarkake Allah wajen ibada, in tsarkake Allah wajen kadaituwa na Ubangiji, domin Allah shine shi kadai. Domin wannan tauhidi yana da wahalan gaske, babu wanda da tsaya akan tauhidi, akan kadaita Allah, wallahi ya zama lafiya da mutane, sai dai idan ya samu ‘yan uwansa ‘yan tauhidi a iya zaman lafiya. Amma ka ce za ka riƙe tauhidi tsantsa, za ka karanta tauhidi, za ka yi aiki tauhidi, komai za ka yi bisa shari'a na musulunci, sai ka samu matsaloli a cikin mutane. Wani baya son a yi haka. Yanzu misali gashi nan mun zo mun taru ana muna karatun Alkurani, wani baya so, kuma shi musulmi ne, yana gani kawai muna wahala ne kawai, yana gani ba mu da aikin yi. Wani idan ya ga ka jajirce akan addini, misali ɗauka yadda ake yin wa'azi sati-sati, wallahi wani baya so. Idan ka same shi ma zai iya kushe wannan wa'azin. Saboda me? Aikin Allah sai an yi haƙuri an jajirce. Idan baka yi haƙuri ba sai ka fada jarabawa, domin ba mu san wani aiki za mu yi Allah kai mu aljanna ba. Amma ayyukan alkhairi Allah san da ya gwada mana ta ina muka gane aikin alkhairi ne, ta ina muka gane hanyar daidai ne, bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ke cewa Allah ya ce in kaɗaita shi wajen bauta, wajen tauhidi. Wa umirtu, an sake yin mun umarni a cikin Alkur'ani, li an akuna awwalal muslimina, sa'annan in kasance ni ne farkon wanda zai miƙa wuya zuwa ga Allah a cikin al'umma da.
Domin manzon Allah shine farkon musulmi na al'ummarsa, shine wanda ya fara kiran al'umma zuwa ga addinin musulunci. Amma asalin sunan musulunci tun zamanin Annabi Ibrahim, domin Allah ya ce huwa sammakumul muslimuna. Allah ya ce shine wanda ya fara ambaton mana cewa mu ne musulmai. Me ma'ana musulmi? Wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah. Wanda ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, lamarinsa gabaki ɗaya ya miƙa wa Allah. Idan ya samu, Allah ne ya bashi. Idan ya rasa, Allah ne ya bashi. Duk abin da ya samu, Allah ne ya bashi. Sa'an nan baya shirka da Allah, baya haɗa Allah da kowa wajen bauta. Wannan shine musulmi. Amma kana musulunci, kafanka ɗaya a shirka, ɗaya a musulunci, kana ce kai musulmi ne, ba kai musulmi ba ne. Ko kana amsa sunan ikirarin musulunci, amma kuma kana goyon bayan bidiya, ko kana yin bidiya, ka riki al'ada fiye da addininka, to kaga tsakani da Allah akwai matsala musuluncinka. Domin Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idkhulu fi silmi.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah sanda ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda kuka yi imani da Allah, ya ku wa'inda kuka yi imani da ranar tashin alkiyama, ya ku masu imani da manzancin Annabi Muhammad, ya ku masu imani da littafin Allah shine Alkur'ani, ya ku wa'inda kuka yarda da cewa ɗakin Ka'aba ita ce alƙibla, sa'an nan kun yadda annabawan Allah baki ɗayansu 'yan sako ne daga Allah, to ga doka. Allah ya ce ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ka shiga musulunci zundum, ka shiga tsakiyar musulunci. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, amma kar ku yadda ku bi hanyoyi na shaitan. Idan kuwa kuka bi, idan baka san sharrin shaitan ba, Allah ya ce shi shaitan abokin gaba ne a gare ku ba mabayyani. Wanda mutumin da ya je ya zauna a kofan aljanna shekara 300 bai shiga aljanna ba, ya bar sana'a, ya bar zuwa ko'ina, yana kofan aljanna, kofan shiga aljanna, shekaransa 300 yana ta ibada, yana ta addu'o'i, yana ta azkar, yana ta roƙon Allah, har aka gane cewa wannan bawan Allah ne. Shaɗan kenan yana ta wannan aiki har ya shahara wajen ibada. Me burinsa? Ya samu wata dama ya samu ya shiga aljanna don ya yi sanadiyyar fitar Annabi Adam a aljanna. Shekara nawa? Shekara 300 yana ibada, kuma ya samu wannan daman ya shiga aljannan. Zai ya shiga aljannan ya yi ta sanadiyyar da aka fitar da Annabi Adam, mahaifinmu, wanda shine Abul Bashar, shine baban ɗan adam gaba ɗaya. Shedan yayi yanda aka yi aka fidda shi daga cikin aljanna. Wannan kace ba abokin gaban ka ba ne a bayyane? To a ce idan ka ce za ka bi shi, zai kai ka ya baro ka. Saboda haka ka yi musulunci tsakaninka da Allah, kada ka yi don wani, kuma kar ka bari don wani. Ka yi don Allah, ka bari don Allah. Rayuwar nawa take? Wanda yau in ba kai ba ne, in kai ne gobe ba kai ba ne. Allah ya baka lafiya, nawa kake biyan Allah kuɗin da yake baka lafiya a wata? Ba lafiyan da Allah ya baka, ya baka numfashi kana numfasawa. Bayan numfashin da Allah ya baka, ya baka kunnuwan jin magana. Bayan kunnuwa, Allah ya baka idon gani, Allah ya baka basira, Allah ya baka dukkan wata ɗaukaka Allah ya maka. Domin Allah ya ce walakad karramna banu Adam. Allah ya ce hakika mun ɗaga darajar ɗan adam akan sauran duk halittun da muka yi shi. To a cewa ya kamata ka bauta masa? Allah ya kamata a bauta masa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya mun umarni in zamanto ni da farkon wanda zan miƙa wuya zuwa ga Allah, in kaɗaita Allah wajen bauta, in miƙa wuya na zuwa ga Allah. Ai awwalu man yakuna alal islam, ni ne farkon wanda zan kasance akan addinin musulunci. Kuma haka kai tauhidi yana da wahala malam. Akan tauhidi an kace mutane, akan tauhidi an halakar da bayan Allah da yawa, akan tauhidi an halakar da al'umma da yawa. Akan me? Akan sun ce sun yi imani da Allah. Kuma wannan abun ba za a daina ba har ranar tashin alkiyama. Bayan barin Annabi Isa duniya, an samu wani bawan Allah wanda ana kiransa Abdullahi bin Tamru, wanda wannan bawan Allah, Allah ya masa arzikin tauhidi, domin dogon tarihi ne. Akwai hadisin Sahih Muslim, hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa sahabai, Abdullahi bin Tamru Allah ya masa tsagoran addini na tauhidi, yana kiran al'umma, yana kiran al'umma su kaɗaita Allah, kar su yi shirka da Allah, su sanya Allah shine abokin dogaransu. Daga ƙarshe sarkin gari har yana cewa shine Allah. Yasa dai aka yi azaba ma wannan yaro. Ƙarshe Allah ya saukar da bala'i, Allah ya gwada cewa ma shi wannan sarkin shi ba komai ba ne. To a sai duk wanda ce zai fara da tauhidi, wallahi ba zai share lafiya ba. Idan ka ce za ka yi ha'inci, za ka ha'ince mutumin Allah, za ka ha'ince mutumin kirki, za ka munafunce shi, za ka yi masa hasada, za ka kaso ka ɓata shi, Allah in bai ɓata ba zai ɓatu ba wallahi. Saboda haka mu riƙe tauhidi. Shine Allah yake cewa ka ce masu kai ne farkon wanda ka fara yin imani. Sa'annan kulka james inni akhafu in asaitu rabbi, ni fa in gaya maku ina kan addini na, ni ina jin tsoron kar in saba ma Ubangiji na. In raja'atu ila dinikum, har idan na bar addinin Allah na koma kan addinin ku, to na saba wa Allah. Azabun yawmin azim, ina tsoron azaba wata rana mai girma, ai shadidan, azaba mai tsanani, launa ba'da launi, azaba kala kala daga wannan sai wannan, launin ba'da launi, wannan azaba daban, na yanzu daban, na anjima daban, na gobe daban, na jibi daban. Annabi ce ina jin tsoron wannan azaba. Kuma duk mutumin da ya saba wa Allah, ya kangare, ya kasa bin Allah, to tabbas Allah ya yi masa alkawarin azaba. Allah ka sare mu. Allah yake cewa kul, ka ce masu, kulillaha a'budu mukhlisan lahu din, ni fa Allah nake bauta masa, ni Allah nake bauta masa, bil ibadati, wajen bauta, wa tauhid, da kuma ta Allah. Idan na ce na bar Allah, na kasa bauta wa Allah, a ce kwa ba ni rabo a wajen Allah. Allah ya ce a gaba,
فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين.
To anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masu wa'azi, ya kira su su kaɗaita Allah, ya kira su su bauta wa Allah, sai suka yi taurin kai. Domin Annabi ya gwagwarmaya ƙwarai da gaske da kafirai, ya fito nan su fito masana, ya fito nan su fito masana, kuma hakan bai daina ba har ya bar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kiraye su akan addini kuma suka kasa. Daga ƙarshe Allah ya ce ka gaya masu, fa'abudu, ku bauta, ma shi'tum min dunihi, duk abin da kuka ga dama ku bauta kuma bayan Allah, tunda na gaya maku hanyar gaskiya, Na gwada muku ga yanda za ku bi ku samu nasara, amma tun da na yi na yi, kun ki ku yi, kun ki ku bi, to ku je ku bauta duk abin da kuke so. Kar ka ce a annabi ne masu wani umarni. A'a, ai akwai magana nan. Tun da na gwada muku hanyar gaskiya, kun ki ku bi, to ku je ku yi ga dama. Akwai hadisi da yake cewa fa in lam tastahi ko fasna ma shi'ita. Har idan baka da kunya, je kai duk abin da ga dama. A wannan ba ya umarce ka ba ne ai. Har idan baka da imani, to ka je ka aikata duk abin da ka ga dama. Domin alhaya'u min al-iman, kunyar ka ganta na daga cikin imani. Duk mutumin da ya rasa kunya ya rasa imani. Duk mutumin da ya rasa imani ya rasa kunya. Ba a ganin irinsu? Za a ga mace akan titi tana tafiya, babu dan kwali, babu takamaiman zani a gindinta, za a ganta sarara ga tana. Annabi ke ce irin wa'innan matan yan wuta ne, inji manzon Allah. Annabi ya yi magana ai, ya ce sinfani, ya ce akwai wasu siffofi guda biyu. Annabi ke ce wa'innan siffofin, ya ce min ahalun nar, yan wuta ne. Amma ya ce lam arahuma, amma ni ban ga wa'innan mutanen ba, amma ya ce yan wuta ne. Daga cikin wa'innan mutane, annabi ke cewa za su zo nan bayan kaɗan, na daga cikin alamar tashin alkiyama, za su dinga zuwa da bulala a hannayensu, dorina wanda aka yi shi irin na fatan saniya. Za su dinga bin mutane a kasuwa, a gefen hanya, suna musu bulala, babu gairi babu dalili. Annabi ya ce wa'innan yan wuta ne duk inda ka gansu. Annabi ce za su bayyana a bayansa. Ya ce amma shi bai ga wa'innan mutanen ba. Abu ya kusan bayyana, liman, ko ya bayyana? Shekarun baya, ko mu ce bara, an bi mutane a kasuwa aka dinga ta zane su, ba abin da suka yi, babu laifin da suka yi. Kana tafiya da motanka, za a ga suna zuwa wi wi, in ba ka kauce ba a fasa maka gilas in mota haka kawai. Annabi ya ce yan wuta ne wa'innan, amma ya ce shi bai gansu ba, amma za su zo a baya, amma wa'innan su yan wuta ne. Annabi sa'an nan kuma akwai nisa'un qasiyatun ariyatun ma'ilatun munilatun ru'usuhunna ka asmihatal buti. Yace wasu za su zo mata ne tsarara suke, marasa kunya, suna tafiya suna karkatar da gangan jikinsu, suna karkatar da duk wanda ya kai hankalinsa gare su. Yace kuma wa'innan mata za ka gashin kansu ya yi tsawo, ya yi tsawo, ya je ya lankasa kamar tozon rakumi. Annabi yake cewa wannan ma 'yan wuta ne. Ya ce alma'ilatu la tadkhulul jannata, irin wa'innan matan ba za su shiga aljanna ba. Ba su bayyana ba, saboda me? An bar tsarin addinin musulunci. Idan ka ce za ka yi wa'azi akan irin wani, za ce baka waye ba. Idan an ganka da dogon riga da hula da komai, za a ce wannan bai waye ba. Musulmi ba zai ce ba baka waye ba. A ganka da wizik, yawwa, kana tafiya duwawunka rabi da rabi, rabi na kasa, rabi na sama. Kaga mutum ya tara gashi kamar gidan tsuntsu. A gaban babansa zai sha ƙwaya bai dame shi ba, a gaban uwansa zai yi rashin kunya bai dame shi ba. Yana ganin shi ya waye, kar a takura masa. Anya hakan ake musulunci? Kaga mutum ya tara gashi bai gyara gashin, kaga gashin ko ana naɗewa ne ko ana ga gashin wani kunya kunya hakan nan a kansa. Idan ka ce Malam Ibrahim, za ga ya juya, wai sunansa Ibrahim, amma a zahirance za ka shi ba musulmi ba ne, saboda an bar karantarwar addinin Allah. To shi yasa Allah ke cewa ku je ku yi duk abin da za ku yi in ba ku da kunya. Fa in lam tastahi fasna'a ma shi'ta. Har idan baka da kunya, kai duk abin da ka ga dama, in ji manzon Allah. Wannan aya kuma Allah ya ce ku je ku bauta wa koma bayan Allah. Tunda an maku wasu kun kasa ji, an yi gargaɗi, an kira ku, an ce ku bauta, kun ki. Ai min duni la, ku je ku bauta wa koma bayan Allah.
Wa haza wa'idun, wannan alkawari ne wanda Allah ya masu na azaba. Allah ka sare mu. Ina Allah ke cewa kul, ka ce masa, innal khasirina allazina khasiru anfusahum. Lalle wa'innan fa su ne wa'inda, ka ce musu innal khasirina allazina khasiru anfusahum. Lalle masu asara su ne wa'inda suka yi asarar rayuwarsu. Rayuwar mutum ya tafi akan ba daidai ba, ya tafi akan shan giya, ya tafi akan neman mata, ya tafi akan sata, ya tafi akan gulma, ya tafi akan rashin kunya. Kaga mutum ya sai kai tsaye ya zagi malamin addini. Anya wanda zai sai kai tsaye ya zagi malamin addini kai tsaye, kana ganin iya zamani annaba ne ba zai zagi annabin Allah ba? To Allah ku taimake ni. Za ka sai kai tsaye ka ɗura ashar wa malamin addini, ka sai kai tsaye ka zagi malamin addini, kana ganin irin wa'innan mutane a ce suna zamanin annaba za su zagi annabawan Allah? Domin ana ke cewa al'ulama warasatul anbiya'i, malamai su ne magadan annabawa. Yanzu zamani ya kawo an maida malamai ba komai ba ne. Saboda haka wallahi dukkan wani almajiri ya tashi ya nemi sana'a, kar ya zauna haka. Za ga almajiri yau yana canza riga, an fara sa masa ido, ai ba haka Gumi yayi ba. To Gumi sahabi ne? Maganan gaskiya ne ba. Ba haka Gumi yayi ba. Kowane wani tafiya da zamani. Yau idan kana malamin addini, ka zo ka zauna a kujeran wa'azi, riganka a yamutse, ga ka nan a yamutse, wani wallahi kake gaskiya ma ba zai yadda ba. Saboda me? Ya ganka talaka. Saboda haka malamai, ku nemi sana'a, ku nemi abin yi. Idan kana sana'a ka fi ƙarfin raini, kar ka zamanto kana maula. Ga sana'a da yawan da Allah ya mana, ga sana'o'i da yawa. Saboda haka wallahi kar mu kuskura ka ce kai kana ganin Allah ya wadata ka, ko Allah ya baka lafiya, Allah ya baka dukiya, za ka yi wulakanci wa malaman addini. Kai kanka kake wulakantawa. Saboda haka Allah ya ce idan ku je ku aikata duk abin da kuka dama, amma lalle masu asara suna wa'inda suka halakar da kawunansu a rayuwar duniya. Kar ka yadda wallahi akan abin duniya ta ruɗe ka, ka wulakanta dan uwanka musulmi. Kar ka yadda rayuwar duniya ta sa ka mai da musulmi ba komai ba ne, ba ma malamin addini ba, domin akwai hakkin musulmi akan musulmi. Musulmi ya wuce ƙarfi, ya fi, ya wuce ka wulakanta shi. Baka san irin ginin da Allah ya masa ba. Za a ga akan abin duniya a saye mutane, a je a kashe mutane. Haka bai faruwa? To wallahi ko wanda ba musulmi ba ka kashe shi kawai haka, sai Allah ya tambaye ka, domin ka rusa ginin Allah. Allah ne ya yi shi. Sa'an nan zamansa wata rana zai taimaki musulmi. Idan ya ɗauki mutum biyu aiki, musulmai suna samun aiki, sa'an nan kuma suna aiki wa addini, ba samu ci gaba ba nan, ka zo ka bi ka kashe shi, ba laifin da ya maka, haka kawai. Ko ku a samu garin musulmai a yake su, a sake musu bom, ko kuma a tura 'yan ta'adda su zo su kewaye garin su dinga barin wuta a gurin. Akan me? Wai don su wannan garin garin musulmai ne. Ina Allah ce wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizul hamid. Ko ba komai suka yi ba akan don sun yi imani da Allah. Ba komai ake yakan mu ba, ake mana yaki ta sunkuru, yaki ghazwatul fikir, yaki na tunanin ƙwaƙwalwa. Sai a sa mutane su zo da irin siffanku na musulmai, a zo a kewaye gari a banka musu wuta, sai a ce ai musulmai ne. Wallahi akwai abin dubawa nan. Ina Allah ya ce idan tun da an muku wa'azi kun ki, ku je ku aikata duk abin da kuka dama. Amma fa lalle masu asara su ne waɗanda suka yi asarar rayuwarsu, wa ahalihim, suka yi asarar ahalinsu, yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama. Ranar kiyama dukkan wani dan wuta zai san yayi asara. Dukkan wani dan wuta zai san yayi asara, domin a lokacin ba halin a dawo duniya.
An riga an je gaban Allah, rannan ne ranar sakamako. Idan ka haici ɗan uwanka, rannan za ka yi bayani. Idan ka ci zarafin ɗan uwanka, rannan za ka yi bayani a gaban Allah. A rannan kuma dukiyanka ba zai maka amfani ba, rannan ‘ya'yanka ba za su maka amfani ba, rannan mulkinka ko sarautanka ba zai maka amfani ba, domin an je gaban mai sarauta, an je gaban mai dukiya, an je gaban sarkin sarakuna, shine Allah maɗaukakin sarki. Ina Allah ke cewa ka gaya masu ala zalika huwal khusranul mubin. Lalle wannan asaran a ce yau an wayi gari ka samu kanka a wutan jahannama, babu asaran da yafi wannan. Allah ka sare mu. Allah ya ce a gaba:
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Allah yake cewa lahum min fawqihim zulalun minan nar. Idan aka shigar da su wutar, Allah ce tun daga sama kansu ana musu gurmi na wuta kawai, wuta yana zuba da ka san kamar ruwan sama. Karka ce a'a, iya wutan daga sama kawai ke sauko. Allah ya ce a'a, wa min tatihim zulalu, sa'annan kasa gare su ma wuta ne, sama wuta, kasa wuta, ba mafita, ba halin ka saya, ba halin ka yi tsalle, ba halin ka zauna, ba halin ka kwanta, ko ina wuta ne. Annabi ce ku ji tsoron wutan jahannama, fattakun nara walau bi shakki tamri, in ji manzon Allah. Wallahi wuta ya wuce abin tsoro, ya wuce da kake tsammani. Annabi ya ce ku ji tsoron wuta ko da da sagin dabinin ka guje wuta. A ce kuma yau dan wuta an sa cikin wuta, sama wuta, kasa wuta. Allah ce zalika, wannan gargaɗin da ake yi, yukhawifu Allahu bihi ibadu, da wannan ne Allah yake gargaɗi, yake sauratar da bayinsa. Ya ibadi, ya ku bayin Allah, fattakuni, Allah ya ce ku ji tsoro na. Lamarin ya girma. Allah ya ce da wannan ne muke masu azaba, muke yin gargaɗi wa bayu, muke masu gargaɗi fil qur'ani, a cikin alqur'ani. Ya ibadu, ya ku bayi, ya'ani Abubakar wa ashabihi, musamman Allah yana magana akan sayyidina Abubakar da abokanansa. Yace ya ku bayin Allah, ku kara jin tsoron Allah. A ce ma gata ne a ce maka wane ka ji tsoron Allah, wallahi daraja ne. Gata ne a ce wane ka ji tsoron Allah, ba wai baka da imani ba ne. Tunda Allah zai ce wa sahabai ku ji tsoron Allah, ai kuwa sun suna da imani. Domin Allah ce laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Haga masu imani ne. Allah ce wa minal mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahu alaihi. Kaga duk wa'annan siffofi ne na masu imani, amma duk da Allah ya ce musu ku ji tsoron Allah. Duk gashi da wanda Allah ya ba su na masu imani, amma Allah ya ce to ku ji tsoron Allah. A ce in mutum ya maka wani ka ji tsoron Allah, wallahi masoyinka ne, babban masoyinka ne. Tuna Allah yake cewa za a masu wannan azaba, da wannan ne ake yin gargaɗi a cikin Alkur'ani, bayan Allah su ji tsoron Allah. Ai faɗi'uni, ku bi umarni na, fi ma amartukum, abinda ni na umarce ku, in ji Allah. Ka yi biyayya wa Allah a cikin abin da Allah ya umarce ka, a cikin abin da Allah ya ce ka bi, a cikin abin da Allah ya ce ka bi, to ka bi ka samu zaman lafiya. Wannan shine kawai. Allah ya ce a gaba:
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Allah ya ce su wa wa'innan masu imani, Allah ya ce ga siffansu a cikin Alkur'ani. Allah ya ce Su ne wallazina jtanabuna dagut, wa'inda suke nisantan gumaka, suke nisantan gumaka, suna tsoron bauta wa gumaka, an ya'buduha, suna nisantan gumaka, kar su ma bauta ma gunkin, suna nisantan bautan gumaka. Saboda me? Saboda tsoron Allah. Allah ya ce to wa'innan su ne wa anabu ilallah, sa'an nan suka koma zuwa ga Allah, suka maida lamarinsu zuwa ga Allah, ay akbalu ilallahi bitauhid, suka fuskanci Allah wajen kaɗaituwa, wal iman, kuma suka yi imani da Allah, wa sa'ir ta'at, da sauran dukkan wani biyayya. Wa'innan su ne masu imani, sun guji bautan gumaka, sa'an nan suka yi imani da Allah, suka maida lamarinsu baki ɗaya zuwa ga Allah wajen bauta. Allah ya ce to wa'innan su ne masu imani, wa'innan su ne masu imani. Allah ya ce lahum bushra, wa'innan suna da albishir, suna da wata bushara, bil jannati indal maut, yayin da suka zo mutuwa za a yi musu albushara na aljanna a wajen mutuwarsu. Duk mai imani lokacin da ya zo mutuwa za a yi masa, wane, kwantar da hankalinka, kai ɗan aljanna ne. A aljannan ma kana mataki na kaza, a mataki na kaza, kana da mata kala kaza, sunan ɗaya kaza, sunan wacce kaza, sunan wacce kaza. Sa'an nan a aljannan kana da gado mai faɗi kaza, mai kimanin tafiya kaza, sunan gadon kaza, sunan ɗakinka kaza. Duk za maka wannan albushara domin dun ka samu nasuwa. Ina Allah yake cewa wa'innan su ne waliyan Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ne wa'inda babu tsoro tare da su lokacin me? Lokacin mutuwansu. An riga musu bushara, an ce su ‘yan aljanna. Za a ga dai gashi nan da yana magagin mutuwa, ‘yan uwaninsa hankalinsu a tashe. Allah ce kar ka ɗaga hankalinka ba, kai ɗan aljanna ne. Ala inna auliya Allah, lalle waliyan Allah su ne wa'inda babu tsoro yayin mutuwa, wala hum yahzanun, sa'an nan babu bakin ciki dangane da barin su duniya. Sai ka ce yanzu zan bar duniya, zan bar gidana, zan bar matana, zan bar 'ya'yana, zan bar mutane anguwanmu. A'a, ɗan aljanna babu wannan tunanin, domin a lokacin ma yana Allah Allah ya ga ma samu kansa aljanna. Ina Allah ce suna da musu bushara da aljanna yayin da suka zo mutuwa. Za a masu albushara da aljanna da yayin da suka zo mutuwa. Wa bushra bi karamatillahi ala babil janna. Za a zo kuma lokacin za su shiga aljanna, an zo an yi hisabi, an ware yan aljanna zuwa aljanna, to sun haya sake kare musu busharan kuma bi karamatin, a sake musu wata karama daga Allah ala babil jannati, a ƙofar aljanna. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa bashir ibadi, to ka yi wannan bushara wa bayina tun daga yanzu, mai aiki irin na kaza, irin na 'yan aljanna, to ga matsayinsa, ka fara gaya masa kafin ya zo mutuwa. Kuma Allah ya sake turo da mala'iku a kara yi masa bushara. Sa'an nan kuma ranar kiyama an yi hisabi, za a kai shi aljanna, a sake tura mala'iku a sake kara masa bushara. Haga busharan farko daga bakin manzon Allah, na biyu a bakin mala'ikun Allah, na uku a bakin Allah da kansa. Kaga in mutum ya samu wannan, ai ya gama jin daɗi, dan ya bar duniya hankalinsa zai tashi. Saboda haka mu yi aikin Allah, addini na Allah ne. Kar ka yi dan wani, kar ka bari dan wani, ka yi tsakaninka da Allah. Ka duba tarihin Annabi Nuhu, yana wa'azi, a ci zarafinsa, a duke shi, a wulakanta shi. Da har za mu ɗan ji ɗan wasu karin jawabai a bakinsa. In akwai tambaya da bai wuci ɗaya biyu ba, to sai a yi. Daga nan sai mu mika abin magana wa shi limaminmu ya yi godiya wa al'umma da sauran bayanai da abin da ya sawwaka. Allah ya taimake mu. Na'am. In kuma babu tambaya. Wa alaikum salam. Na'am.
Wasu arna masu amana ɗaya zuwa su.
Wasu wa'inda ba musulmai ba kuma masu amana, za a iya zama da su, za a iya zama da su. Domin shi musulunci dama a yanka karan akwai littafai da yawa a wani kiransu ahalul zimma, wanda ko a Kur'ani ma Allah ya ce kar ku yake su. Idan aka cikin suratul Mumtahana akwai inda Allah ya kawo la yanhakumullahu ko anil ladzina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Wa'innan akwai su, wa'in akwai kafiran amana, su ana zama da su, sa'an nan ba a yakan su, kuma za ku iya kuma su kyauta, za ku iya kuma su komai ku yi tare da su. Domin idan wa'innan kafiran amanan akwai wanda aka tafi yakin laqad radiyallahu anil mu'minina izi, a'a, ba wannan ayan ba, yaƙin da aka je yaƙin daga yaƙin fatahin Makka, wannan yaƙin aka laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin wa yawma Hunaini. Akwai na wanda aka tafi yaki da su yaƙin Hunaini, lokacin musulmai su 12,000 aka je yaƙin Hunaini. Da aka je wannan yaƙin, a cikin wannan tawagan akwai mushrikai, bi ma'ana akwai kafirai wanda su 80 sun shiga rundunar musulmai. Aka tafi wannan yaki da su, suka je suka taimaka musulmai, kuma aka yaki kafirai. Haka su ba musulmai ba ne. An je wannan yaƙin, ina Allah ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kasiratin, hakika Allah ya mu gudumawa wurare daban-daban daban-daban da yawa. Allah ce kai wa yawma Hunaini, har ma da ranar yaƙin Hunaini, is a'jabatkum kasaratukum, lokacin da ku musulmai kuka ga yawan ku ya burge ku, kuna ga in ka je kwada ku yi kwab ɗaya makafarai. Amma yaƙin ya je ya karya kuma kan musulmai. Amma daga baya Allah ya sake ya taimaka wa musulmai da rundunar mala'iku, suka da suka yi nasara. Wannan yaƙin da aka yi nasara, ya kai su wa'innan kafirin amana suka musulunta. Saboda haka idan akwai kafirin amana za ka iya zama da shi. Da fatan an gane. Allahu alam. Allah ya samu shika da imani. Na'am, to liman. Na gaji ka sai ko kamar tuta.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. 'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan a Ramadana mai albarka, kuma Allah ya ba mu iko kamar yadda aka saba aka buɗe wannan tafsiri a cikin babban wannan masallaci namu na Bilal na ɗaya, tare da babban malaminmu Malam Abubakar. Muna masa addu'a kuma muna masa ainihin fata na alkhairi. Wannan gagarumar aiki da aka ɗauko aiki ne jajir, lalle sai an daure kamar yadda ya faɗa a baya, da rufe kunne, mai zagi yana can, mai yi yana nan. Amma lalle shi addinin Musulunci kullum in mutum zai yi ya kasance cewa zai iya yi, ya yi saboda Allah, in kuma zai bari ya bari saboda Allah. Mai Ahadari ma ya gaya mana ko cewa idan za ka so mutum ma ka so shi in yana son lamarin Ubangiji, in za ka kishi kuma ka kishi akan yaƙi al'amarin Allah. Wannan shine Musulunci. To yan uwan musulmai, wannan tafiya wasu wallahi da kuɗinsu sun zo sun same mu, suna buƙatar a tura musu ainihin malamai a ji a musu tafsiri a wannan tafiyar nawa a ƙauyukansu da garurrukansu, amma wallahi ba su samu wannan ni'ima ɗin ba. To mu mu gode wa Allah, mu muna zaune karatuttuka a gidajenmu, masallatayyanmu, gashi nan muna samu da ikon Allah, kuma albarkan wayannan maluma ɗin. Mu ƙara musu addu'a, Allah Ubangiji ya saka muku malam da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfin gwiwa wajen bincike da kuma tallafi da ƙarfi na ainihin imani da kuma lafiya.
Wallahi, alhamdulillah, na ji daɗi ƙwarai da gaske wajen yadda na ga abubuwa ɗin suna tafiya ga shugabanninmu daban-daban a nan da ainihin yara da ƙanana duka gashi nan sun halatto. Alhamdulillahi, na yi murna ƙwarai da gaske. Kuma aiki da aka ɗauko na ainihin aiki na masallaci, gaskiya ana ta ci gaba, su ma a sa su a cikin addu'a. Malam, Allah saka musu da alkhairi. Da yamman nan ma shi ma'aji yake gaya min cewa wani ya kawo masa 10,000 kuma dan a ci gaba da wannan aiki, kuma ya ce kar a faɗi sunan shi. Allah saka mashi da alkhairi. To kun ga aikin Allah fa, 'yan uwan musulmai, idan mu muka ce ba za mu yi ba, sai Allah ya turo wasu ba mu ba su zo su yi aikin, kuma sai Allah ya cika musu ladan su ya sa su a aljanna. Mu kuma da muke nan gidajen mu kenan, ko kuma muna da ilimin, ba mu yi aikin da ya dace da shi ba, sai wasu sai Allah ya turo su sai su zo su yi wayannan aikace aikacen. Saboda haka ƙara ƙoƙari wajen fitowa na wannan tafsiri ɗin, saboda akwai alkhairai da yawa. Kamar yadda na gaya muku, wasu wallahi sun rubuto takardu suna ta bi cewa dan Allah ya za a yi a garinsu ko a unguwansu a ringa musu irin wannan tafsiri. Wallahi ba su samu ba, malam. Ni kaina abun ya bani har kamar in yi kuka saboda yadda suka damu da al'amarin. To saboda haka mu Allah ya zaɓe mu, ko mu gode wa Allah. Allah saka wa ainihin malam da alkhairi, kuma dukkan wakilai da ainihin kwamiti na masallatai mu nan na Bilal na ɗaya da na biyu, da ainihin masallacin Usama da sauran dukkan masallatai namu, dukkan 'yan uwa musulmai muna musu fata na alkhairi, muna musu addu'a saboda yadda suke ba da gudunmawa wajen tsayuwa a yi wannan tafsiri da kuma karatuttuka na daban-daban. Allah Ubangiji ka ƙara ƙarfafa gwiwoyinmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Ga ainihin ciyaman namu na media, Mala Haruna, shi ma ya ɗebo abun bana ma babu sauƙi, an ci gaba, akwai ƙarin ainihin ci gaba. To duka wa'innan abubuwa ɗin ba tsayuwa, sai gaba-gaba malam ake yi. To wannan al'amari dukkan wanda yake bukatan wa'innan karatuttuka ɗin duka yana nan a wajen ciyaman, kuma ana tura a YouTube da sauran a channel na ainihin na media. Muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa taimako. Wannan al'amari ba wai mu muka saya masa ba, shi ya shiga ya fito ya haɗa wayannan kayan aiki wanda in an gaya ma kuɗinsu wallahi sai kai mamaki. Amma ƙarfin Allah da kuma dan a ci gaba da yaɗa addinin musulunci. Kuma dukkan karatuttuka da ake yi, kuskure ne mu ringa zama ba mu aje kundi, ba mu aje record. Yawwa, kuskure ne duk karatu da ake, kar mu raina cewa ai wannan malam wane ne kawai, bari ya gama kawai, sai malam na gaba ne za mu yi recording nashi. Wallahi yana iya faɗan wata kalma shi babban shehin ma bai taɓa sani ba, saboda ilimi na Ubangiji ne, yana baiwa wanda yake so. To mu dage wajen tattara wa'annan bayanai. Wataran sai a wayi gari ni bana nan, wataran a wayi gari Malam Abubakar baya nan. Wannan sunna ce ta Allah, haka ne ko ba haka ba? Yawwa, to ina ana neman a haɗa tafsiran malamai da yawa, ko ana so a ji bayanai na malamai da yawa, sai kaga babu, babu, saboda an yi sakaci a baya. Kuma Allah ya riga ya gaya mana cewa maluma, Allah yana ɗauke maluma wajen me? A ilimi yana komawa baya wajen ɗauke maluma. In wannan ya mutu sai kaga an yi wahala wajen mai da gurbinsa. To mu yi ƙoƙari wajen aje rekod na me? Na karatuttuka da ake yi. Ko da ba mu nan, mu ringa umurtar yaran mu suna ɗaukawa, mu ringa umurtar iyalanmu suna kiyaye wa'annan karatuttuka da ake yi. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan kwamiti na masallatai mu gaba ɗaya ina musu addu'a na alkhairi, Allah saka da alkhairi. Akwai waɗanda suke ainihin yin abinci na musamman, su ma a sa su a cikin addu'a, suna kawo bayan Allah suna buɗe baki, su ma kaga ba ƙaramin jihadi ba ne. Allah ka ƙara ƙarfafa gwiwoyinsu, Allah ka taimake su. To akwai shugabanmu, kakarsa ko? Kakarsa ta rasu, Allah Ubangiji ya ji kanta ya gafarta mata. Kuma bayan tafiya da na yi na dawo, na ji baba wanda yake wancan layin, shi ma Allah ya masa rasuwa, bana nan. Ina yi wa ainihin musulmai na garin nan ta'aziyya. Kuma akwai yarinya da ta rasu yau ko? Yawwa, to Allah ya ji kanta. Kuma daga ƙarshe, 'yan uwa musulmai, kar in tsawaita da yawa. Wannan likafani da aka kawo gidana, sai ni ina ganin kamar an aje min. To sai aka wayi gari likafanin gaba ɗaya an yanke su, ba a rage mun komai ba. To akwai buƙatuwar 'yan uwa musulmai Mu ringa ajiya fa, saboda wasu bayin Allah ne suka ɗauki nauyi suka sayo wannan likafanin suka zo suka aje. Yanzu an yi mutuwa har kusan masaka wani lokaci ana zuwa ana karɓa. To nan ne akwai available, kullum akwai. To yanzu likafanin yanzu ake nuna min da yamma nan cewa fa to ga likafanin ga ragowar shi. To ya kamata a ce mun sake yunƙurowa mu haɗa wannan likafanin mu sake ajewa, saboda wata ran za a yi mutuwa sai ka ga ba mu da shi. Dama a baya mun sha wannan ƙalubale din, shine wasu bayin Allah suka taimaka suka yi wannan aiki din. To har yanzu muna sake shawara wa kanmu da kuma mu gaba ɗaya cewa mu sake, kar mu ringa kullum ana yanka amma ba a dawowa da gurbin shi, kuma mutuwar kullum ana yi. To Allah saka muku da alkhairi. Allah ɗora wannan aiki a mizani. Allah Ubangiji muna addu'a, Allah Ubangiji ya karɓi ayyukanmu, ya sa mu a cikin wayanda ya yi alkawari zai yanta a wannan wata na Ramadana. Allah Ubangiji ka saka wa su malam da alkhairi da arramansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا رب العالمين. Ya Allah, muna roƙonka yadda muka ga wannan wata mai albarka cikin koshin lafiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen shi cikin koshin lafiya, ka karɓi ayyukanmu, ka karɓi ibadunmu, ka gafarta mana. Allah ka rahamce mu, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Ya Allah, muna addu'a dukkan waɗanda suke taimakawa suke wannan ayyuka da kuma waɗanda suka rasu, Allah ka gafarta musu. Waɗanda suke taimakawa addinin musulunci a cikin sarari da ɓoye, cikin dare da yini, ya Allah ka taimake su duk inda suke. Allah ka ɗauka musulunci da musulmai. Wannan karatu da muke yi, Allah ka ɗaukaka shi, ka kai shi inda ba mu tsammani. Ya Ubangiji, ka sanya mana albarka. Allah ka karɓi ayyukanmu, Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.